Yin gori, iyyakum wal man, ku kai shaidun ku da yin gori, bil ma'rufi, da yin gori cikin abin da kuka yi na ƙwarai, fa innahu yabtulu shirk shukra. To wannan abin da kuke yana lalata godiya, wa yamhaqul ajra, sannan ya lalata ladan da Allah subhanahu wata'ala ya baka. Summa tala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaulillahi azza wa jalla, sai annabi ya karanta wannan aya: ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la tubdhilu sadaqatukum bil manni wal aza, kakku lalata sadakan da kuka yi ma ƴan uwanku da gori da cutarwa. Wa sami'a bin Sirin rajulan yaqulu li akhar, Ibn Sirin ya ji wani yana faɗa ma wani: ahsantu ilayka wa fa'altu wa fa'altu, iri yadda ake ɗin nan. Yazo ya samu wani na cewa ba ni ne maka kaza ba, ba ni ne maka kaza ba, na kyautata maka, na maka kaza, na maka kaza. Ibn Sirin ya ji wani yana haka. Faqala Ibn Sirin, sai Ibn Sirin ya ce masa, faqala lahu Ibn Sirin, Ibn Sirin ya ce masa: uskut, fala khaira fil ma'ruf iza uhsi. To lalle kai shiru da bakinka, babu alheri cikin abubuwa na alheri da kama mutane a lokacin da kake ɗiɗɗiga shi, namawa da kaza, namawa da kaza, namawa da kaza, wannan sharri ne ba ƙarami ba. Allah kakka sa arzikin mu a hannun wanda zai goranta mana. Gori ba ƙaramin musiba ba ne, duk wanda ka goranta masa kai masa wulakanci, wulakanci ne. An gane ai, ina fata an gane. Haka na biyo baya ne, shi na gaya muku kamar rikici ya haɗa ku da wanda ka taɓa taimaka mawa, wataƙila ka siyan masa mota ko ka biya masa kuɗin makaranta, ina fata an gane. Mutane suna da ƙarancin juriya akan wannan. Ko ka biya masa kuɗin makaranta, ko ka taɓa mishi wani tallafi a rayuwa, alal misal, to wata rana sai ya zo kwatsam rana guda sai ya saba maka, kwatsam rana guda sai ya zo ya saba maka. Kuma dama an ce tsakanin harshe da haƙuri ma na samun saɓani ai ko, bare kuma tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Da ya zo ya saba maka sai ranka sai ya ɓace, watakila butulci ya maka. Domin wannan butulci ana iya samun mutum ya maka butulci, amma ba shi ke baka damar ka goranta masa ba, ba shi ke baka damar ka goranta masa ba. Dan ya maka butulci ba shi ke baka damar ka zo ka ce wani kamana zai ma abu kaza, saboda haka ni na mishi kaza, ni na mishi kaza. To da ka mishi kaza me kake so? Lokacin da kai ba kai dan Allah ba ne? Ko dama kayi ne saboda shi din? Da Allah kai. Da haka idan har ya fito ya maka butulci, to abin da ya fi dacewa sai kai shiru da bakinka. Abin da za ka yi faɗi, to wane dai idan dai ni na cuta masa, Allah zai bayyana abu. Idan ma alheri na masa, Allah zai bayyana. Allah ya saka ma kowa da abin da ya shikenan. Amma ba ya ka zo kai ta lissafa ba, kai jama'a ni ne ne kaza fa, ni ne ne kaza. Wani zai iya cewa to ai Allah yana gorantawa, to Allah shi ya cancanta ya mana gori, amma mu ba mu isa mai gori ba. Wani zai ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba yayi abu kaman gori cikin hadisi, ya faɗa wa mutanen Makka, ko kuwa lokacin da abu ya faru tsakanin mutanen garin Madina da mutanen garin Makka. A lokacin da mutanen garin Makka suke alfahari, suke mutanen garin Madina alfahari, suke ce musu to ku da kuke ta wannan hayagagar, to manzo Allah a ina ya fito? Dan garinmu ne, kaza kaza kaza, dan danginmu ne, to me za ku mana fankama da shi? Mutanen Makka suke gaya mawa mutanen Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu ku ba ku da abin da za ku goranta musu da shi, kun yi shiru ne kun ba su sun ci banza. Suka ce ya Rasulullah me za mu faɗa musu? Ya ce ku gaya musu, shin da suka koro ni waye taimake ni? Ai sai ku faɗa. Sai ku ce musu da kuka koro shi ba mu muka taimake shi ba? Ko ba koro Allah ba suka yi ba? Koro shi suka yi. Yana ji yana gani. Wa walidin wa ma walada a nan garin Makka. Har Allah yana cewa innal ladhi farada alayka alquran la radduka ila ma'ad. Sana annabi ya taba musu wani abin da kaman gori ne, to amma in ma gorin ne ya cancanta ya musu. Me ya faru? An zo ne an samu sababbin musulunta. Da aka je aka yaƙi aka samu ganima. To akwai wanda ake kira wal mu'allafatu qulubu, wanda ake renan zuciyansu.
Dan su samu tamkini, wanda yanzu ba mu da shi, ba mu da wannan abin cikin musulunci yanzu, kowa ta kan shi yake. Amma akwai abin da ake yi, shine a tara kuɗi, kwamiti ta tara kuɗi, wanda suka shigo musulunci sababbi, a kyautata musu, a ɗauki nauyinsu, responsibility nasu a ɗauka, saboda a reni zuciyarsu har imani ya yi wa. Amma a Najeriya yanzu ka ga mutumin da ba musulmi ya shigo musulunci, to ba da ƙarfin imani shi dai ya shigo, wallahi ba abin da ake mishi. Amma da ƙarfin imani shi shigo, duk iya wahala aka zai jure. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗiba dukiya, ya dinga lafta ma wa'annan wayanda suke sababbin musulunta, yana ba su. Ba su je yaƙi ba fa, ba abin da suka yi. Annabi ya ce ga naka, ga naka, aka kira wani, ga naka. Su wayanda suka je yaƙi kowa sai tsaya na kallon abin mamaki. Wannan irin rabo ne, kasa sai gubi irin da mutane ba a rasa shi. To sai aka ji ana tsaye kumanta jijjiji takobinmu ko gama bushewa bai yi da jini ba, amma kalla abin da annabi ya je yana yi, yana ba ma mutanen can dukiya kaza, ba abin da suka yi. Mu yanzu da muka yi abu, kalla abin da ake ba mu. Sai abin sai ya kai kunnan manzo Allah. Annabi ya zo same sai ya ce, haba mutanen garin Madina, da ban same ku matattu ba, Allah ya shiryar da ku da ni, ba haka ba? Suka ce bala ya Rasulullah, an haka. Ban same ku ba ku da arziki ba, Allah ya azurta ku da ni. Bala ya Rasulullah, an yi haka. Yanzu ku ba za ku so ba mutanen nan da nake ba su dukiya, in ba mu wannan raƙumi, in ba mu wannan kaza, su su riƙi raƙumin su wuce da shi garuruwan su, ku ku tafi da manzo Allah? Suka ce min yadda, ai manzo Allah ya fi alheri. Kaga wannan yayi ne dan ya musu wa? Dan ya musu tambihi. Yayi ne dan ya musu tambihi. To shi yasa Allah yake magana akan gori, saboda akwai masu halin, saboda yana da hatsari sosai. Shi yasa Allah ya kwabi mutanen da suka zo suka ce manzo Allah, ai mun musulunta, ya mun nuna alaika an aslam. Sai Allah ya ce qul la tamunnu mi alayya islamakum balillahu yamunnu alaikum an hadakum bil iman. Kawai sun zo sun musulunta, to musuluncin da aka ce mu yi, to mun musulunta shikenan ko? Sai Allah ce suna maka gori ne da sun musulunta? Ya munnuna alayka na aslamu, suna maka gori ne saboda sun miƙa wuya. Allah ya ce qul la tamunnu alayya islamakum, ka gaya musu kasu mun gori akan musuluncin. Balillahu yamunnu alaikum, wanda ya fi cancanta ya maku gori shine Allah. An hadakum li imani, da ya baku imani. Shikenan kowa sai ya rufe bakinsa. To kaga shi Allah ya cancanta, sai ya ce balillahu mai yamunnu alaikum, Allah shi ya cancanta ya muku gori. Mafi munin gori shine mutum ya goranta ma matarsa. Kun gane? Shine mafi munin gori, mutum ya goranta ma matarsa. Domin yana daga cikin abin da ke lalata zamantakewa na aure. Wasu za a ga gorinsu yana kai matakin da suke nuna ma matansa taimaka masu masu kai suka auro su. Wannan yana daga cikin mafi munin gori. Taimaka miki ne na auro ki. Me ya kawo wannan magana? Ko ita ta goranta mashi, to kai waye? Taimaka maka ne na auro ka. To wannan duka yana daga cikin abin da musulunci ya kore, ce bayi da kyau. Saboda me yasa? Yana lalata alakan musulmai, yana raba kan musulmai, yana sa soyayyen musulmai ya fita aran kowa. Kowa zai je yana jin haushin dan uwansa musulmi. Za a shigo masallaci ana hararan juna, za a shigo masallaci ana jin haushin.